Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam. Kamar inda kullum nake faɗa, Albidaya wan Nihaya, tarihi na Annabi Muhammad wanda aka yi awa 500 ana yi don godiya ne, ba don yawan yin ba. Ba wani wanda ya isa ya biya haƙƙin Annabi. An gane? Ana godiya ne. Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan na ba ku gode mana, Allah ce sai in ƙara muku. To Allah, godiyar da muke yi da baka yi mana albarka ba, baka yi mana daraja ba, sai da ka haɗa mu da mai albarka mai daraja, shine Annabi Muhammad.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Kaga dole mu tsaya mu gode wa Allah. Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ba laifi ya Annabi Muhammadu, ka zantar da ni'imar da Ubangijinka yi maka. Ba kai ya kirkire ka ice a fadarsa ba ka maka, ya haɗa kanka da shi, ya ce ka zo kiran da bai taɓa wani a halitta ba. Ka je inda ba ka zuwa, ba a zuwa ka je, ka ga abin da ba a gani ka gani, ya baka abin da bai biya kowa ba i baka, ya ma kyautar da kai kaɗai yake ɓanta yawa, yawa al'umma ka kyauta. Ka ku ai mun gode wa Allah subhanahu wata'ala. To ko dan wannan ma gode wa Allah. To ƴan uwa, kamar inda aka sani, mun je sama ta biyar. Dan Allah inuna wa Annabi tashin alƙiyama cikin wuta. Daga sama ta biyar Annabi alaihi salatu wassalam ya kallo ƙasa, ƙasan sai aka juya ta koma sama, sama ta da ƙasa, sai aka haska ma wutar jahannama fau, sai ga jahannama, jahimu, lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira, bakwai kenan. Annabi ya shiga wutar. An shigar da shi ne don ya ga menene a wutar, menene kuma ikai 'yan wutar cikin wuta. Ka san komai akwai dalili, ko ba haka ba? Kullum muna faɗa Ƙur'ani mai tsarki, mai girma, mai albarka, mai daraja, shine zancen Allahu. Kuma kamar inda na sha faɗa, in baka san Allah ba, kalli Ƙur'ani, shine Allahu. Kuma na sha faɗa, duk duniya ba a samu wani malami a duniya duk tsabar karatunsa da ya ce Alƙur'ani bawan Allah ba ne. Shi yasa kake ganin makarancin Ƙur'ani ana girmama shi. Allah ya girmama kansa, ya bashi hadda Ƙur'ani, wani ma ya rubuta Ƙur'ani. Duk wanda ya ga mahaddacin Ƙur'ani, na sha faɗa, ice wali ne, in ya rantse da girman Allah bai da kafara. Ai kaga girma ne da Allah ya bayar. To wannan ta sa an gane Allah subhanahu wata'ala wannan wuta can a ina suke? Ba Qur'ani ne kasu ba? A waccan sura, a waccan aya, a waccan, haka Allah ya haɗa su guda bakwai. Ko ba haka ba? To kaga anan ƴan uwa aka nuna Annabi. Annabi ya shiga, mun faɗa abu guda biyar da igani. To ɗori za mu yi a gaba. Dan Allah i nuna wa duniya annabin fa annabi ne. Kai manzan Allah nan manzan Allah ne. Rasulullahi rasulullahi ne. In bar da shi kai wane ne zai je sama a kai shi wuta dan ya gani? Kamar fa gidan kurkuku ne a ce leƙa naku ne wanda kaga za ka fitar ka ɗan rage suka fitar da su. Kama ka aka yi Annabi shiga ka gani abubuwan da suke ciki. Wanda za ka cire ka cire, wanda za ka bar shi ka bar shi. Haka ba aka yi Annabi. Matsayin zuwansa ne aka ɗauke shi kamar babban bako ne a sama. Allah ya sa a kai shi wutar, ziyarce ta, iga suwaye a cikinta. Kaga ai nasu ne. To Annabi alaihi salatu wassalam daga ciki yayi gaba kaɗan sai iga wata mace. La ilaha illallah. Wato akwai zamhariri, wata rijiya ce 70,000 Allah ya kirkira a cikin wutar jahannama. Sunanta zamhariri. Ruwan sanyi wannan an sa mutum zai rinka tafarfasa saboda sanyinsa. Nan ake zuba matan. In an zuba sun daskare sai a fito da su. In Sun zama ruwa-ruwa sai a mai su kuma daskarewa. Haka ake te musu. Annabi ce subhanallah, subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Jibrilu, wayannan me yasa ake musu irin wannan azaba?
Na'am.
Ce ya Rasulullahi, su ne matayen da mazajen suka aure su, amma sai suke shan magani dan su zubar da cikin, kar su haihu da wannan namijin.
La ilaha illallah.
Namijin yana ku bari, suna cewa an ƙya bari, ba zan haihu da kai ba, kaddara da ta sa na aure ka. Shi sa suke shan magani don zub da ciki. To mata masu zub da ciki, duk cikin da ya wata 7, ko namiji ko mace, in ka zuba da shi to za a tashe shi ran alkiyama wannan ɗan.
Na'am. La ilaha illallah.
Ku shari'a da mai shi shine Allahu. Me yasa ya wata 7? Ko dan shege ne ka zuba da shi, wallahi sai kun shari'a da Allah.
Na'am.
Shi yasa ku kiyaye ku masu yawan zuba da ciki. Duniya ba ɗaya bace, lahira ba ɗaya bace.
Gaskiya ne. Na'am.
Ana rayuwa a duniya a ragwaggwabe a duniya, ana zuwa lahira da ƙarfi a rakwakwabe a lahira.
Sai a lahira. Na'am.
Shi yasa ka ji na ce biyu ne abin. Saboda haka duk mutumin da ya auri mace take shan magani bai shina ba dan ta zubar da cikinta ko dan kar ta ciki da shi wannan mutumin, tana ganin bai isa ta haihu da shi ba, kuma ta aure shi, ya aure ta, kuma annabi ya ce annikahu barakatun wal waladu rahmatun fa akrimu auladukum fa inna karamatul auladi inda Allah ibadatu.
Na'am Shehu.
Aure albarka ne, ɗa rahama ne. Annabi ce Allah baka ɗa, ku girmama ƴaƴayenku, kai girmama ɗa a gun Allah ma ibada Allahu ne.
Allah.
To sai kika sha magani, ciki yana wata 7, ko kuma a ce shegensa ne, sai aka sha wata 7 dan kan jin kunyar duniya, to za a ji ta lahira.
Gaskiya ne.
Ka ji yanda ake wa matan. Saboda haka duk wacce take shan magani ba dan lalura ba, lalura shine ga ɗanki kina shayar da shi.
Na'am.
To kina shayar da ɗa, kaga ai ba zai yiwu ba, ga ɗa kina shayarwa kuma ga ciki.
Na'am.
To idan wannan ɗan cikin zai lalata na wajen kuma bai rayu ba, ma'ana bai halittu ba, to babu laifi a yi ƙoƙari wannan ɗan cikin sai a zub da shi.
Na'am. Na'am.
An gane, dama bai halittu ba, ciki yana kwana 40 ko yana 42, wata 2 da kwana 20 kenan, sai a zubar da shi, wannan ba matsala, an gane ai.
Na'am.
Amma in ba don wannan ba, to babu kyau.
Na'am.
To kaga wannan hujja aka samu.
Gaskiya ne.
Dama a zamanin manzon Allah ana yin azalo.
Sallallahu
Azalo shi zo a hadisin Buhari da Muslim.
Na'am.
Izo a cikin mahadisai shine mutum idan baya so ya samu ɗa, ko ita mace ba ta so ta samu ɗa, sai a yi azalo.
Na'am. Na'am.
In ya jima'i da mace, in maniyinsa zai zuba, sai izare farjin sai zuba a ƙasa.
Na'am.
Wannan ba laifi. Addinin musulunci ya da wannan. To kuma kaga wannan ai ba zai yi ba yanzu.
Gaskiya ne.
Ba zai yi ba.
Na'am.
Ko ba haka ba? Yawwa, amma akwai hikimomi na addini.
Na'am.
Idan mace ta yi al'ada, in ta kwana 15 ba a sadu da ita ba, duk abin da ya 15 ko ka sadu da ita ba za ta yi ciki ba.
Na'am.
To kaga sai ka ɗauki tsarin musulunci. Amma ba yiwa sai mace ta samu ciki wata 4, wata 5, wata 6 da kwana 10 ɗaya halittu. Don ko mace ka aura ta wata 6 da kwana 10 sai ta haihu ɗanka ne.
Na'am.
Ba rigima. In ka je gaban kotun duniya ta musulunci za a ce watan kuna watan mu shida, ɗan watansa 6 da kwana 10, ya ce ɗanka ne.
Na'am.
Wata 7 kenan, wannan kwana 10 wata ɗaya ce addinin musulunci. Kaga magana ta ƙare. To saboda haka idan ɗaya kai haka, to haramun ne ka zubi da shi. To shine matan da suke zubi da ciki ba da izinin mazajensu ba, ko mazajen da suke bai mata magani su sha ba da sanin matayensu ba, to ga irin azabar da Allah zai. Akwai rijiya da Allah ya ƙirƙira 70,000. Rijiyar sunanta Zamhariri. Rijiya ce ta ruwan sanyi, ba fa irin na nan duniya ba. Yadda ka san darma tana tafarfasa, haka ruwan sanyi ke tafarfasa.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah, da an je mutu sai ya daskare, ya kandare, ya kafe, ba zai mutu ba. A fito da ku gaɓarta, in kun zagwanye sai a sake maiwa, haka ake ta yi. Amma matar da ta ce wannan, ko namijin da ya wannan, ƙofa Allah ta tuba a buɗe take.
Na'am Shehu.
Allah, na sha magani, Allah ban san ka hana ba, ko kuma na sani na riga na sha amma zine na dama, Allah ya mun afuwa, gafarta mun, na daina sha, inda rabo Allah a ban cikin. In namiji ne, ya rabbi, na biya matata maganin haihu kar ta haihu, ta sha ta sha, ya rabbi ni ne sanadiyar lalata mata kaza da kaza da sauransu, ya rabbi ai mun afuwa a gafarta mun, ban san ba kyau ba, amma yanzu na gano, Allah kar ka kama da laifin, daga yau na daina.
Allah, ƴaƴan da zaka ba mu in ka kaddaro ka ba mu. To in aka yi wannan, yafi wa matar, yafi wa namijin. Amma idan aka ki ba, za a haɗu da Allah, kuma an san haɗuwa da Allah ga azabar da zai. Allah ka tsare mu.
Amin.
Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam ya ci gaba da tafiya, sai ya ga wata mace, an gane, wato tana tsaye haka, mala'iku sun ɗau guduma da bulala ta wuta, ba bulalar wuta, in sun tafka mata sai gun ya dare, su ƙara maka mata, gun ya ko fashewa, sai a daki gun da guduma ta wuta sai ya karya wajen. Subhanallahi. Kaji irin azabar da ake mata. Saboda haka Annabi alaihi salatu da ya ga wannan sai ya kau da kai, yace kai Jibrilu, wannan matar wani laifi ta yi ake mata wannan azaba? Ice wannan mata, yace ɓarauniyar mijinta. Idan mijinta ya ajiye shinkafa bai sani ba, ta gwada ta aunar ba izininsa. Idan dawa ce, ta gwada ta aunar ba izininsa. In kuɗi ya ajiye, ta ɗan ɗebo su bai sani ba ta ɓoye. Mala'iku suna kallon ta, Allahn da ya ƙirƙire ta kuma ina kallon abin da take yi. An gane? Ko almajiri zaki bai sadaka, in mijinki ya zo, almajiri ya zo, na bashi, eh, ki bashi, to ya samu lada shi ya nemo, kin samu lada kin bayar. Kaga magana ta ƙare. Dan uwanki izo ki ɗauki abincin miji ki bayar, haramun ne. Babu ki tayo ki ɗau miji abincin miji ki bayar, haramun ne. Babanki aika mar da abincin mijinki, haramun ne. Amma mijina, wallahi iyayena ba su da dama, kuma kai ka samu dama a aika musu da abinci, sai a aika musu. In mutumin kirki ne, iyayensa ne, sai ce a ɗau buhu a kai musu, ko rabin buhu, ko a wani kwano 5 a kai musu. Ɗau taliya a zuba, a ga makaron nan ma haɗa da ita, kin ga kwai nan ma haɗa ki ba su. Eh, ba za su ji daɗi ba. To haka ake, kin ga kin samu ladan iyayenki, ya samu ladan iyayen saboda ya bayar. Kin ga wannan shine abin da ya kamata ki. Amma idan ba wannan ba, duk alaƙar ki ko ki bai ƙawa, haramun ne. Amma idan mijinki da izininsa kika bayar, to alhamdulillah, za a samu lada, za a samu dacewa. Saboda haka ƴan uwa, wannan saƙo ne na Annabi Muhammadu. Mijinki ya ajiye a jihu, ki buɗe ajihun ki ga me yake ciki ki ɗiba. Duk wannan babu kyau, haramun ne. Domin idan bai baki ba, shi ma za mu zo babinsa, Allah zai ma azaba. Yanzu na matan muke warewa tukun. Saboda haka wajibi ne mace ta tsaya ta nutsi. Idan kin san kin yi wannan abu, ke ki tuba ga Allah. Ya Rabbi, na ɗebi abincin miji na kai gida, na ɗebi abincin miji na bai ƙawaye, abincin miji na ɗiba na bai ƴan uwa, abincin miji na bai almajirai ba izininsa. Ya Rabbi, zan tuba. Ki sa mijinki wane, dan Allah nema wani kuskure ne maka laifi, amma na ji Annabi ya hana, ni kuma tsoro na ga Allah, na yarda da magana Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Na san in ya magana ɗaya ce kuma maganarsa gaskiya ce. Idan baka yarda da magana Annabi to baka yarda da magana Allah ba. Dan na sha gaya muku, in manzon Allah ya magana to Allah ne ya maganas. Qur'ani ya faɗa, in jaddada, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum, sai ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Allah ya ce wannan annabin baya magana da san rai. Idan ya magana, ni Allah ni ne wahayinta a jikinsa, sannan bakinsa ya faɗe ta. To kaga waye gaya ma wannan? Alƙur'ani mai tsarki. Shikenan, da Annabi ya magana an rufe. To ya Rabbi, an gane, ga mijina ina roƙonsa afuwa, mijina na ba da abinci, kai mun afuwa, ka yafe mun dan Allah. To kai kuma miji an so ka ce to tunda kin ga na yafe miki. To take anan Allah ya ce a ɗauko diwanin da ta bai iyayenta abinci wanda muka rubuta za a kama ta a mata azaba. A ɗauko diwani wanda ta bai ƴan uwanta ko ƙawaye ko almajirai wanda za a mata azaba a kai, ko kuma ta je ta siyar da shi mijinta bai shina ba, za a mata azaba a kai. Allah ce zunuban guda nawa ne? A ce ai 500,000 ne. Allah ce to mu mai da shi albarka, mu mai da 500,000 ɗin zunubin, mu canja mai da shi lada, mu ɗora mu, dan ta ji tsoron mu, ta ji maganar Annabi Muhammad. Allah maki gafara. To wannan shi zaki ke mace ki kiyaye. Na rantse da Allah, idan baki bi wannan hanyar ba, to Allah in yi cafe kin ga wancan azabar ita Allah zai miki. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka raba mu da haka.
Amin.
Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ga wata mace, mala'iku zabaniyawa sun mata tsirara, an ɗauko darma, darma an san darma ai, ana zuba a farjinta.
Wannan darman in ta kumbura jikin sai ta fito ta bakinta, idan ta yi talo-talo.
Subhanallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah kai ka iya azaba. Allah ka raba mu da azabarka.
Amin.
To mata, annabi ya ga wannan ikau da kai. Ya Jibrilu, wannan mace me ta ake mata wannan azaba muna? Yace ya Rasulallah, wannan ita ce mai maɗigo. Mace ta nemi mace ta mace. ‘Yan uwa a kiyaye, mata a kiyaye. Ga wani saƙo daga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina mata masu tsoron Allah, masu bin doka Allah, masu jin maganar Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Duk matar da take neman mace ta maɗigo da ita, ko budurwa, ko mata aure, ko bazawara, ko yarinya, ko babba, ko masaniya, ko jahila, ga azabar da Allah ya tanada.
Na'am Shehu.
Annabi ya gani ya isar, kuma ya ce ballig anni walau aya. Ku isan mun da saƙo ko aya ɗaya ce. Ina mata masu imani, ga saƙon Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kin ji wannan kina yi, to ki ji tsoron Allah, ki tuba, ki gyara aikinki. Allah zai karɓe ki kan ki mutu. Allah zai miki afuwa, zai miki gafara, zai yafe miki, kuma zai ga irin tsoron da kika ji nasa. Dan duk wanda iji an ce ga wata azaba ta Allah, waye faɗa? Manzan Allah.
Sallallahu
Kullum manzan Allah bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Shi ga muminai ra'ufun, Allah mai annabi mai afuwa ne, rahimun shi kansa mai jin kai ne. Shi yasa Allah da ya kalli annabi ce kai anta ra'ufur rahim, kai fa mai afuwa ne, mai kau da kai ne, kuma kai mai rahama ne. Shi ma annabi Allah ne ya ce shi annabi mai rahama ne, annabi mai jin kai ne.
La ilaha illallah.
Shi sa annabi idaka ma kallo ce na baka aljanna.
Amin.
Na rantse da Allah, Allah da kansa zai ce ai ba kai mu muka yi ya Muhammad, tunda ka bai mu muka bai, kuma a rubuta ta bayu.
Allah.
Waye gaya masa sunan? Allah ne. Bil mu'minina raufun Magana ta ƙare.
Rahim.
Ko ba Allah ne faɗa Qur'ani ba? To saboda haka mata masu waccan al'ada, haramun ne mace ta nemi mace, haramun ne mace ta nemi mace, haramun ne mace ta nemi mace. Saƙo ne na manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Idan kika ji, kika tuba, kika daina, inna Allah gafurun rahim.
Rahim.
Allah zai karɓi gafara kan a mutu, zai jin kai bayan ya karɓi wannan gafara ta tuba.
Na'am.
Saboda haka duk mai wannan al'ada in ta san tana yi, to ta zazzage ta tuba ga Allah, ta koma ga Allah, ta zama baiwa Allah.
Na'am.
Saboda za ki mutu, duniya ba a dawwama a cikinta. Kina so ba kya so, wata ran za a ci kin mutu.
Gaskiya.
In kika ƙi jin wannan saƙo na annabi ba za ki gani ba. Shi Allah da ike ma wa'azi ce ka bari, ba tsoron ka ike ji ba, ba ya so ya ƙona ka, ba ya so ya ba azaba.
Na'am.
Amma ka ji ba, farjin su aka buɗa ake zuba narkakkiyar darma take fita tun daga farjin ta fito ta baki. Akwai bala'in da ya fi wannan? Ido italo talo ki kumbura ki faffashe. Allah ce mutuwa ce babu. Tun a duniya muka ce ki bari, kika ce ba za ki bari ba. Muka ja kika ja, annabi ija kika ja, to ga sakamakon ki. Ko ƴan waye ki haka za a yi miki.
Subhanallah.
Amma mata idan an ji an tuba, to Allah zai gafara.
Allahu akbar.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ka sa saƙon ya isa.
Amin.
Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi yayi gaba a cikin wutar, yana shiga wannan wutar ita ce jahannama, sai aka buɗe ma jahima.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Subhanallah. Muhammadu Rasulullah.
Ya shiga wuta mai harshe tana ce babba ko ina, ko ina ta kama, kowane ɗaki wuta ne yake ci, kuma akwai mutane a cikinta. Allah ka tsare mu, Allah kakka ƙona mu.
Amin. Amin.
Bi jahi annabi Muhammad, bi jahi sayyidil wara, sayyidil kaunaini wa saqalaini wal fariqaini.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Eh, annabi rahama kenan. Ka ji ba, annabi da ya shiga sai ya ga wata mace an haɗa garaushin wutar, ga harshe yana ci.
Na'am.
Da aka kai matan kusa da gun harshen wutar da ita kuma matan sai ya danna su akan garaushin. Ji kake fas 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 fas, jikinsu yana farfashewa yana ƙwaƙƙonewa, tana birgima tana ihu. An gane?
Allah.
Kuma wannan gun da aka yi babanta, babata, mijinta, ɗanta, masoyinta kaf ba su cire ta daga wannan gun ba. In kaga ta fita a nan duniya ne suka shirya da Allah.
Suka shirya da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shine bin doka Allah, bin dokan manzon Allah. In an bi wannan to an shirya da Allah, an shirya da Annabi. Amma da an kuskure wannan magana ta lalace. Annabi ya ga harshen wuta ta cakumo mata, ta sa su a bayansu, yana farfashewa, yana ƙara. Annabi ya kau da kai ƙasan an tausayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Jibrilu, wannan wace mace ce ake mata haka? Wannan ita ce matar da take zagin ɗan mijinta a gabansa, ka ci ubanka, shege, ɗan iska, mutsiyaci, ko kuma tsinanne, ko kuma shege, ta dake shi, ko ta daki iyayen mijin, ta zagi iyayen mijin, ta gaya musu baƙar magana a gaban mijin bayan da zai mata. To mata, duk matar da za ta kalli ɗanta a gaban mijin ta ce ka ci ubanka, shege, ko ta ce ɗan iska, ko munafiki, da mijin take.
Na'am shi.
Dama da kun yi saɓani ka ji wannan, to kai miji da kai ake.
Na'am shi.
To ga saƙo daga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata ku kiyaye da zagin uwar miji, da zagin ƴan uwan miji, da kallon mijinki daka matsawa ki zage shi, saboda bayan da zai da ke yana ganin in ya rabu da ke bai da kuɗin da zai aure, ko kuma kin je kin wani dabaru na daban, kin damalmale shi, kin kadandane shi, kin caccakume shi.
Alƙara
Ba haka suke yi ba?
Gaskiya ne.
Saboda ba tsoron Allah, ki zage shi kasa wani abu. Allah ka raba mu da irin wannan matan.
Amin.
Haba, shi sa kullum ake cewa maza ku rinka addu'a.
Na'am shi.
Na rantse da Allah, ko ƴar gwal ce ke kika kallace ni, kika zage ni, kin daina kwana a gidan wallahi.
Gaskiya ne shi.
Ai ba zai yi ba, ni ba zan taɓa haƙƙin ki ba, amma ki mun ba zai yi ba. Wace alaƙa ce muke da ke har zaki zagi iyayena, uwata ki zagi ubana kawai dan an yi wani abu? A ba wannan, ni ba zan zage ki ba, dama an ce ka in zage ki.
Na'am shi.
Babanki babata ce, babanki babana ne.
Gaskiya ne.
To ni dan me babana bai zama babanki ba, babata ba ta zama uwarki ba?
Gaskiya ne shi.
Kaga ba zai yi ba. To shi isa matan duk da suka san suna ɗaukar hannu su cakumo ɗa a gaban uba wajen ya ji haushi, ɗan iska, ka ci ubanka, duk duk haka suke masa.
Ya
Allah ta dake shi, ta zage shi, ta gaya ma bakan magana, wai dan uban ya ji haushi.
Gaskiya ne.
To wannan Annabi Muhammad ya ce duk matar da ta yi wannan, ta ciwo mijinta fuska, to ba shi ta ba, Annabi Muhammad tewa.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Ku ji wannan saƙon ku mata, karki tunanin wula auren sunnar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi
Kuma Annabi ya faɗa duk matar da ta kalli mijinta mai wulaƙanci, to kamar ta wulaƙanci a fuskar manzon Allah ne.
La ilaha illallah.
To mace idan kika yi wulaƙanci fuskar Annabi, ya Allah zai ƙyale ki? Dole ki tsaya ki bi doka. In da laifi ya miki, ki bari sai babansa baya nan, an ce ai zajara, ai tsawa, ba za a ƙyale yaro lalace ba. Amma baya nan ko yana nan, mai gida, wallahi yaran nan na ake shi baya zuwa, yaran nan fitina yake, yaran nan na aje abu ɗauka yake, yaran nan ta baya da wuri, in na tura shi makaranta baya zuwa. Uba yana zaune, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati hatta sa'ar rajulun an ahl baiti. Annabi ya ce dukkan ku masu kiwo ne, za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwo.
Na'am.
Kai namiji mai kiwo ne akan matarka da 'ya'yanka, an gane, da 'yan uwanka da ka karɓo su don ka riƙe su.
Na'am.
To wajibi ne kai kiwon su. In kika gaya ma wannan, in yake laifin yana kansa, in baya nan sai ki kama yaron, ki ma hukunci, har ma ki dake shi. Dukan nan gaira mubarihin, mubarihin ba mai kumbura jiki ba, shine gaira mubarihin, mubarihin kumburi kenan. To kakki ma dukan da zai kumbura har a zo a ce wannan me ya same shi haka, ba a wannan, an gane?
Na'am.
To saboda haka idan ko kika ki waccan al'ada, ita ce al'ada ki zagin miji, dukan ɗan mijinki, kuma ɗanki ko ɗan kishiyarki, ko yi masa wani abu da bai kamata ba, to kin ji saƙo daga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kin ji kina yi, to ki tuba. Inna la gafurun rahim.
Rahim.
Allah zai karɓi tubanki, kuma in yi karɓi tuban tun kan ki mutu, rahimun zai miki jin kai.
Na'am.
Amma idan kika ki, ko ƴar waye ki, ko ƴar waye a duniya, kika taka doka Allah, sai Allah ya taka ki.
Gaskiya.
In kika tuba kuwa, Allah zai gafarta miki.
Na'am.
Mijina, na tuba, na zazzage ka, na cakumi rigarka, na gaya ma baƙaƙen maganganu, ka yi haƙuri. Na zagi iyayenka, na gaya ƴan uwanka baƙaƙen maganganu, kullum rigima ta da su nake yi, ka yi haƙuri, kai mun afuwa. Allah, na roƙi mijina ya mun afuwa, Allah gafarta mun. Allah sai ce a zazzage duk fa zunufinka in kai, in za a gafarta ma.
Wannan zunubin lada ake mai da shi.
La ilaha illallah.
Aka ga an samu an dace. Amma duk matar da kika ƙi ji ba kya ki gani ba. Saƙo ne annabi ya ce balligh anni walau aya. Ku isar da saƙo na ga wanda ba sa nan, wanda suke nan su gaya wanda ba sa nan.
Na'am.
An gane? Ku kuma da ba ku na a gaya muku gaya wanda kuma ba sani ba. An gane?
Na'am.
To ga saƙo daga annabi. Mata a riƙe wannan, a tuba, a daina, a yi afuwa. In aka yi, to Allah zai gafara, Allah zai afuwa.
Na'am.
To wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama i gaba sai ya ga wata mace. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An mata jisurun, jisurun gada ta wuta, tana takawa wutar, in ta taka wutar, in ta rinka babas babas a kafata, sai ta zo gwiwata, wutar ta bullo ta gwiwa, ta zarto kirjinta, ta bar kirjinta, ta dawo cikinta, ta daka faɗinta, ta fito ta idanta, wutar tana ɗillin ɗillin kamar dai irin yadda ake shirin fim.
Ya billahi.
Kaga an sa wani abu na me ake cewa ne, kaga wuta kamar tana fitowa idan mutum, wanda ba wuta ba, to can ta gasken ta wuta ce ta fito idan ya ƙone, sannan idan ya dawo.
Na'am.
Annabi ce ka Jibrilu, wannan wace mace ake mata wannan azaba? Ya Rasulallah, wannan ita ce matar da za ta ɗauki kuɗi ta tashi ta fita daga gidan mijinta, bai sani ba ko ya sani, amma bata gaya ma canza ta ba.
Na'am.
Ta je ta samu wani boka, dan malami ba zai aikin wannan ba.
Gaskiya ne.
Malami ba za ki je gunsa ya raba aure sunnar annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Malami na gaskiya a sai dai ya dora hanya mai kyau.
Gaskiya.
Kullum abin da ake cewa da malami, ka kula, ka kula, wutar ka ta gaba za ka shiga.
Na'am.
Jahili ko wutarsa ta baya ke shiga.
Na'am.
Ka ko wanda zai wuce shiga wuta ta baya babu sauƙi, za mu samun sauƙi. Wannan ta gaba za kana kallon wutar tana tinkara ka, Allah sai ka shiga. Bakin bin mu kai ba. Annabi isan ma da sako, ka ƙi bin maganar annabi Muhammadu. Allah ce duk wanda bai bi maganar manzo Allah ba, ai bai bi tamu ba. Tunda bai bi tamu ba, wannan azaba ita za ta bi da shi.
Na'am.
To mata, ki tafi gun malami ko gun boka, ya je ki zauna gabansa, ala gafarta malam, mata mijina ne ya auro kishiya, ta kai mun asiri, ki faɗi ƙarya da gaskiya, mala'iku suna gun su ji me za ki ce.
La ilaha Na'am.
Su bi ki nan, su bi ki gida, mala'ikun tun da kishiyar ta shigo, mala'ikun suna gabanki. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba. Allah ce kowane mun tsara shi ne a rubuce. Fazuqu falan nazidakum illa innal muttaqina hada'ika wa a'naba wa kawa'iba ataraba wa ka'asan dihaqa.
Azaba. Hada.
Haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
An gane? To wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu.
Na'am.
To kin ji fa, ki ɗau kuɗi ki je ki ce ai mata asiri a raba ta da mijin. La ilaha illallah.
Muhammad.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Subhanallahi, subhanallahi, Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka raba mu da mummunan aiki.
Amin.
Ki ɗau kuɗin ki ki bayar a raba mace da mijinta. Duk wanda ya raba sunnar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Tsaya ka ji.
Na'am.
Duk wanda ya raba sunnar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Duk wanda ya raba sunnar annabi Muhammadu aure, la ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ba ma na iya faɗan nasin.
Na'am shi.
Kamar ya kalli manzon Allah ne ya gaya mafakan magana. Ya karatun yake. Wayo Allah. Shi sa duk matar da ta je gun malami ko ta je gun boka ta faɗi ƙarerayinta, shi kuma kawai dama kuɗi ke so. Kuɗin banza me zan ci da su? Ni fa da kake ganin na wallahi ko ba yaban kai ba, ni kamar daban nake ba.
Na'am shi.
Na rantse da Allah ba a taɓa ban kuɗi na jefi wani mutum ba.
Na'am shi.
Duk kuɗin ka ba ke saka ban kuɗi ba in cutar da wani, in kuma na yi Allah abin ya da kaina ko ya da kan yayana, ban taɓa yi ba. To me zaka bani? Ni da nake ta in tattara kana in gudu gun Allah, in tafi gun Annabi Muhammadu in mutu, Allah gafarta malam, yaushe zaka ban wani abu da zai ƙare in illata dan uwana musulmi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yake da shi da mai wannan?
Babu.
Aha, babu wallahi.
Babu.
Ni abin da nake tsoro kawai Allah, daidai gwargwado, sabo in na in tuba, in riƙe maganar Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Shi sa ƴan uwa mata, iyaye da ƴan mata da zawarori da matan aure, ku guji zuwa gun wani mutum da ba zai gaya mu gaskiya ba. Ni da kin zo guna ma zan ce kin ga Allah ina da falala.
Na'am shi.
Santa ike eke ma roki Allah ya soki, ai miki addu'a Allah ya soki mijinki, ya soki, ki zauna da ke lafiya. Wannan bai buwa?
Ya fi.
Amma tana zaune da mijinta kawai dan wani abu can ko ba kya abubuwa da ya kamata, ita tana abubuwan da ya kamata, ala gafarta malam, kawai shikenan sai ki je ki sa a kashe aurenta. Ki zo i kaya miki ƙarya da gaskiya, shi ma azzalimi, mucuci, madamfari. Duk mutumin da ya ce ba ni kuɗi, asiri ta miki, jifan ki ta yi, haka ba ake yi fa. A'a, ta yi wannan, to ƙyale ta da Allah. Zo ke ma a yi miki addu'a, Allah ya sa ya soki, ku zauna lafiya, ba ruwanki da ita. Ai miki dafa'i, ai miki dafa'i mai ƙarfi, ba kya nufin kowa da shari. Duk wanda ya miki shari, Allah ya wargaza sharin. Ko ya mayar wa duk wanda ya miki shari, Allah ya ɗau kayansa ya ɗora masa kayansa. Shi kenan ma kin taimake shi. Annabi ya ce ka taimaki azzalimi, azzalimi ka taimakar. Ya Rasulullah, azzalimi ce azzalimi, ka hana shi zaluncin, ka taimake shi. Ba ka taimake shi ba? To saboda haka idan ta miki asiri, batta da Allah. In kika batta da Allah ya fi komai.
Gaskiya.
Wallahi al'azimu sai kin ci gaba. Ki tsaya a yi miki roƙon Allah ko ki da kanki. Allah, mijina ina min wulakanci, yana korata, ina duka na, baya kula ni, baya kaza da ni. Ya Ubangiji Allah, a daidaita mu da shi. Ki ce malam a taimaka min, ta ɗauro ya fi ki sanin hanyar da zai roƙi Allah ya daidaita ku. Ya miki addu'a, wannan halal ne ki, wannan ba ki da matsala wannan. An gane ai. Amma ki je gun wanda zai ce kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, ƙarya da gaskiya, ki tattara masa, ki danƙa masa a hannu, je ki kawo rago ko kuɗin ragon, wallahi haka ake cewa. Ko wata mata zo guna ta ce malam ko sa zan ba, na ce billahi lazi ko raƙumai zaki ban iya ba. Kai din na ce a'a, na san su iri iri, wasu ma ƙona su nake. Kuma ina faɗa Allah ba a yi wasa, Allah ba a yi wasa. Na ce Allah, in na taɓe wata mace ta zo gona in jefo wata akan wani abu, Allah ka mai kaina, Allah ko ka mai kan ƴaƴana, ina da ƴaƴa da yawa, Allah ka mai kansu, in ban taɓa yi ba Allah ƙara kiyaye ni, ban huta ba. Wannan shine ake yi, shi malami yake, amma ga malami yana da kuma da kume, ai kaga an shiga bokanci kuma. Kawai a zo a baka dan rago, an baka ragon me, ka roki Allah sai baka sa, ka roki Allah sai ya tara ma raƙuman, sai ka zauna kuma lafiya, zuciyarka ma daɗi. Amma ka jefa mutum bala'i, ka jefa mu musifa, ina can yana jiran ka, a baka a nan, a baka a can. Haka Allah yake ai. In yi ka roƙe shi bala'i da musifa a ɗora wani, Allah zai karɓa. Sai ka je gaban sai ya ce to ka ce in ɗora ba na bala'i da musifa da kaza, na ɗora masa, to kai ma gashi. Kuma sai ka karɓa wallahi. To yaya? Shi a gaban Allah ya warke, kai kuma an ɗora maka. In an ɗora ma fa wuta zaka tafi. Akwai bala'in da yafi wannan? To wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu, i kiyaye dokokin da Allah ya ɗora masa. To shi sa mata masu cewa mazajenku su ne muku abin da bai kamata ba, ku ɗora wata mace, ki je gun malami ice ai wance ce te miki kaza, te miki kaza, rabu da shi, je ki roki Allah. Gaya mata in kin je kawai abin da zaki ce, in ma kin je ki ce to malam so nake mijina iso ni kaunace ni, aboki ya zama ta ma a so ta kaunace da Allah ya haɗa kanmu, shi kuma Allah ya buɗa masa abin da zai riƙe mu, Allah ka bashi. Kin ga wannan wallahi shine fi da ki je ki wancan aikin mummunan aiki. Allah ka tsare mu. To kin ji abin da Annabi Muhammad ya gani. Kar ki sake ko a ce kawo kaji, wai har da bakin zakara. Kawai kawai Allah kuwa duk mutumin da ya wannan a ran alkiyama, na rantse da Allah, in Allah ya sa aka kamo shi, sai Allah ce kai ne ka gaya mata ƙarya, auren ta sunnar annabi na, ba sunna kaf a duniya har a sama kamar sunnar annabi Muhammadu, kamar aure da akwai abin da ya fi aure, ta nan annabi zai fita. Tun da ya fito ta aure, kiyaye taɓa wannan hanyar, kiyaya. Duk matar da take so ta zauna da Allah lafiya, kar ta yi ta raba auren wani da wani, kar ta raba uba da ɗansa, kar ta raba miji da matarsa, kar ta raba iyaye da iyayensa. Kaga matar ta wannan, to dama kangarariya ce, fitinanniya ce, butulu ce, ba ta tsoron Allah. To Allah shi ma a kangare yake wallahi. Allah, to akwai kangararre kamar Allah? Eh, ko akwai? Ku ce babu. Ko sai ne muku bayani?
Kun ji kalma ta wani iri ko an ce Allah. To idan na ce ma kai kangarare ne kai, na cuce ka.
Gaskiya ne.
Don kana da uwa kana da uba. In na ce ma ka kangare, to ba mai sa ka ba mai hana ka.
Gaskiya
To shi ko Allah a kangararsa ba a sa shi ba a hana shi.
La ilaha illallah.
In kai aka kangare kai yanzu akwai mai sa ka ya hana ka. Sai a ce baka jin magana iyayenka. Shi ko ba a sa shi ba a hana shi, kuma komai ya daidai ne.
La ilaha illallah.
To ka ji irin kangararsa shi. Idan in bayani akan tauhidi, ka san tauhidi ne wajen. Eh, to saboda haka wajibi ne musulmi ya kiyaye. Duk abin da za a baka kai malami, kai ma ina baka shawara. Boka ina baka shawara. Ai ba wani abu ne ake cewa boka ba, malamin ne yake zama boka ai. Ai duk malamin da zai karanta wa'annan abubuwan ai boka ne. Ko abinci da ake cewa a yanka, ka gane? Ana cewa a siyo rago a yanka, ko a yanka sa, ko a yanka raƙumi. To dalili annabi ya ce Allahamu yazidu fi sam'i sami'ina.
Sallallahu alaihi Na'am.
An gane? Fi ba'alihi. Shi nama a cikin abinci ya yi daɗi a cikin daɗin abincin.
Na'am. Na'am.
Da an kawo abinci naman ake hararowa. Na kawo abinci nama ɓula-ɓula ko haka zai yi tuko. Ya gawa zai fara cin nama.
Ƙara lafiya.
To sai aka ce ka ciyar da abu mai daɗi dan Allah ya faranta ma a gun addu'a. Sai aka gano to me za a ce nama. A siyo rago ƙato a yanka, wanda ba su saba cin nama ba su ake rarrabawa. Kuma kai da kullum zaka ci nama, yaushe za a ɗauka a baka? Talakawa sai a yanka naman.
Na'am.
Kamar an tsaya an yi roƙon Allah, ko malaman da aka haɗa su aka ce muna so a mana roƙon Allah, an suka gama to sai a siyo rago ƙato a yanka, a yi wake da shinkafa, a ce dan Allah za a ciyar.
Gaskiya ne.
Wannan ragon za a yanka shi ne lillahi ilallahi, dan zatin Allah, dan bayin Allah su ji daɗi.
Gaskiya ne.
A gasa ko a romo ko a balangunsa, a zuzzuba a kan wake da shinkafan nan, kowa ya ci na jin daɗi.
Na'am.
Allah ina kallon su, kai da ka faranta, Allah ce kai ma za mu faranta maka.
La ilaha illallah.
Shi sa ake yi ba na ba.
Na'am.
Amma ka zan ce za mu yanka masa rago, wa za ka yanka?
Bakin na auya.
To ka ji ma wato haɓakin da akuya. To wa za ka yankawa? Wannan duk kusakurai ne. Ni na yadda da wannan. In kai wannan to na yadda Allah zai karɓa kuma Allah zai faranta maka. Abinda Allah hore ma kai shikenan. In kajin ne ka siyo da yawa aka yanka aka zuba aka bai bayan Allah suka ci dan su ji daɗi, Allah ya faranta ma, Allah zai faranta maka. Wannan shine dalilin wannan. Shi yasa mata wanda duk suke wannan, ga saƙo daga Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Ya ce ballik anni walau aya. Ku isan mun da saƙo ko da aya ɗaya ce. To ga aya nan, saƙo daga manzon Allah.
Sallallahu.
In kin san waccan ce aƙidarki, wannan ne ra'ayinki, to ki cire ra'ayin, ki koma ga Allah kawai, ki dogara ga Allah kawai, ki roƙi Allah kawai, ki salatin Annabi Muhammad.
Na'am. Kawai. Na'am. Sallallahu alaihi
Wallahi buƙatar ki sai ta biya. Buƙatar ki za ta biya. Me yasa ake ba da addu'o'in? Ai dan kan matan su shiga barna ake ba da addu'ar. Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am.
To wannan kenan. Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Ka san shi annabi, in bar da annabin Allah ba wanda Allah iyarda ya nuna masa laifin bayansa sai annabi.
Na'am. Sallallahu
Dan shi kuma in ya gani iga al'ummarsa ku kiyaye, dan su kiyaye sai su je wutar su ga ba a yi musu, sai su je siraɗin ran alkiyama su ga duk wannan abun babu. Waye ba su magani? Manzon Allah.
Allah.
Waye nuna man maganin? Allahu.
Annabi ne. La ilaha.
Magana ta kare. Kisa to wajibi ne in mace ta ji wannan ta tuba ga Allah. Duk wani barna da kika yi, Allah yawa mijina asiri ya rau matarsa, kuma ni na rasa yadda zan yi. Allah ya mun afuwa, a gafarta mijina da Allah dan annabi kai haƙuri. Wallahi ta in ma da dan kuka ce wallahi
Ƙara lafiya.
wani abu na yi masa.
Allah ya ganya.
Allah ki shagwabe mata da kuka, kin ga haƙuri, me aka yi faɗi? Wallahi cutar ka nai. Cutar ka nai. Eh mana haka ake ai, shi ne kike nadama.
Gaskiya ne.
Matarka da ka aura, wallahi ni na je ne asiri na raba ku. Allah kai afe mun, ai mun afuwa. Ka auro wata kuma ka hakura shikenan. Ce to na yafe miki. To Allah zai yafe miki.
Na'am.
Amma wallahi dan in ba haka ba Allah ba zai yafe miki ba.
La ilaha.
Haƙƙin mijinki ne. An gane?
Na'am.
Ko kuma ɗanka da kake da kama da shi na kore shi, na raba ku da shi. Haramun ne. Ina ruwanki? Ɗa da uba jininsa da jininsa, ina ruwanki da shiga wannan haƙƙin? Duk sanda zai mace ma haifi ɗa so mijin ya so shi.
Gaskiya nan.
Ba ruwanki da wannan. Ko kuma Allah fi ke kai babanka kaga ya fi son wancan yaron.
Gaskiya ne.
Ba ka yi man ladabi, ba ka yi man biyayya. Ka kiyaye. In babanka yana magana ka sunku da kai, in ya kiran ka sunku da kanka.
In ya to cire takalmi, durƙusa gaida shi, zo da saba gaida shi, ki nuna man ladabin da shi kansa uban ko yana fushi da ɗan zai sauka.
Na'am.
Amma ka to ya to yaro yana nema ya bangaje ka, ya za a yi uban ya so shi?
Na.
Musamman yaran yanzu, yara fa ne yanzu haka suke.
Na'am.
Uba ya to sai dai ya kauce. Ka san ni bana kauce wa ɗana.
Allah ƙara lafiya.
Ai ba zai yi ba Allah sai in falla maka mali.
Allah ƙara lafiya.
Allah ce koma koma shi. To haka ne ai.
Allah ji kai.
To zamani ne ya zo wani iri, sai kai ma ka zama ɗan zamanin.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Na'am.
To ka ji da shi da haka idan mace ta ji wannan sai ta tuba.
Gaskiya.
Inna Allah gafurun, shi yasa muke ta faɗa.
Rahim. Gaskiya ne.
Allah ya sa kuma a dace.
Amin.
Annabi alaihi salatu wassalam yayi gaba sai aka buɗe wata wuta sunanta saƙara.
Na'am. La ilaha.
La ilaha illallah.
Muhammad.
Saƙara, wutar saƙara. Ka san wutar saƙara?
Na'am.
Wuta ce da ta haɗe komai, ga iska, ga duhu, ga hayaƙi, ga bala'i, ga musifa, ga na shiga uku, ga nadama a cikinta, duk ba ta amfani. Annabi iga wasu mata, an yi kogi ne aka yi kogi na ruwa, amma ruwan na rasas, an rasas, darma kenan. Subhanallahi. An ɗora su akan tudu ƙato. Ya koyan nan mata, sai su ce na'am, me kuka yi a zaman ku na duniya? Sai shiru, sai a ce ba za ku yi magana ba, ba an ce ku yi ba kuka yi, ku faɗa mana. Sai su ce ‘ya'yan mijinmu ba nasu ba ne,
La ilaha illallah.
Subhanallah.
‘ya'yan mijinmu ba na mijin namu ba ne. Dan Allah ka ji wani bala'i. Shi sa matar da take da aure ta je ta samo ɗa a wani waje kuma ta kama kuma dole a karɓa. Kaga ba ƙaramin bala'i ba ne. Shi isa ƙa'ida fa in mata aure ta fita ba a buƙatar ta magana da kowa.
Na'am. Na'am.
Magana da kowa ba a so ta yi.
Na'am.
In magana zaki da shi gaya mijinki.
Gaskiya ne.
Wane eh, in na ga wane muna gaisawa. Alaƙar ku da ita in gaisa da shi eh. Shikenan sai ku gaisa.
Gaskiya ne.
In ba haka ba ba ruwanki da shi. Magana ta ƙare. To kaji sai a ce to mazan naku sun sani a'a.
Na'am.
A ina kuka yi? Gate house.
Allah ƙara lafiya. Allah ji kan yaya.
Ba haka ba ne? Can ya ja mu wani gida an gama ginin gidan. Ka san mu a zamanance muke karatu.
Na'am. Gaskiya ne.
An gama ginin gidan ya kai mu matan aure. A nan ike zuwa i fasikanci da mu. Baya jin kunya Allah, mu ma i cire mana jin kunya Allah. Baya tsoron Allah, mu ma i cire mana tsoron Allah. Baya shakkar ya mutu, i cire mana shakkar mutuwar. Baya tsoron kwanciyar kabari, ya zare mana kwanciyar kabari. Baya tsoron hisabi, ya zare mana hisabi. Baya tsoron siraɗi, ya zare mana tsoron siraɗi. Baya tsoron wannan wutar ta sakara.
La ilaha.
Gashi yau mun zo kanta. Wa da waye? To ba zan kama suna ba.
Na'am Shehu.
Kan in je in kama wani sunan wani ce da shi ake.
Allah ƙara lafiya.
To ba su ce da wane da wane da wane, sai a ce ina wane?
La ilaha.
Gani fito. Ina wane? Gani fito. Ina wane? Gani fito. Ina wane? Gani fito. Sai a tattara yayan. Ina mijin wance? Gani zo. Ga wannan ya zina da matarka.
La ilaha.
Ga kuma ɗan da suka samu, kuma ta kama ɗan. Kuma ka mutu ci gado ko ba ɗanka ba ne. Kai, la ilaha. Za fa an shari'a ba. Akwai badakara ala gafarta malam. La ilaha illallah.
Muhammad Muhammad Rasulullah.
La ilaha illallah. Allah ka tsare mu da wannan bala'i. Allah ka tsare mu da wannan bala'i.
Amin.
Allah ka tsare mu da wannan bala'i.
Amin.
Na rantse da Allah sai sun amsa.
La ilaha.
Sai sun amsa. Sakara. Sai Allah ce da wa'annan mazajen kuma ku hau inda matan suke. Ke kira ne miki abin tace wane na am hau inda na hau.
La ilaha.
Matattakalan wuta ce wallahi sai ya hau. Ga mala'iku zabaniyawa, ga guduma, ga bulala, ga ba mutunci, furkar su kicin kicin.
La ilaha illallah.
Ka ji wayan da suke Allah gafarta mala. Haka za su hau gaba ɗaya. Ina ƴaƴan gamu Allah ce za mu fitar muku da haƙƙinku. Ku ba ruwanku, ba ku da laifi, ku ƴaƴan. Ba ku da zunubi.
Na'am. Na'am.
Haƙƙinku ma za a fita yau. Sai Allah ce to za ku shiga cikin wuta shekara 7. Shekara 7 sakan ɗaya a wuta shine sakan 1000 na duniya. Awa ɗaya ta wuta awa 1000 ce ta duniya malam.
La ilaha.
Kwana ɗaya a wuta kwana 1000 ne na duniya. Sati ɗaya na wuta sati 1000 ne na duniya.
Wata ɗaya na wuta wata 1000 ne na duniya. Shekara ɗaya wata shekara 1000 ce, aka ce shekara 7,000 ya za a yi?
La ilaha illallah.
To ‘yan uwa, ina ku manyan masu kuɗi da ƙanana da malamai fasikai.
Gaskiya ne.
Kira ne, saƙo ne daga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda isan ye wannan ta'asar, ye wannan ɓarnas, ye wannan gangancin, to hanyar tuba a buɗe take, ya tuba shi da Allah. Ya Rabbi, na yi zina, Allah kana ni, na yi, Allah ai mun afuwa, Allah na ji tsoronka, Allah gafarta mun, wutan nan ta sakara Allah karkasa ni a cikinta Allah. Allah ai mun afuwa ya Rabbi, Allah na kama kafa da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah dan martaba Annabi Muhammad, dan darajar Annabi Muhammad, dan albarkar da ka zazzaga Annabi Muhammad, dan rahamar da ka bi Annabi Muhammad, dan sunanka kai Allah da ka bi Annabi Muhammad, Allah dan ibadarka da ka sa Annabi Muhammad, dan sunanka da ka haɗa shi da na manzon Allah. Allah ai mun afuwa a gafarta mun, na aikata abin da baka so kuma na yi, amma Allah na daina daga yau kuma ne nadama. Na rantse da Allah, Allah zai rufa ma asiri kuma ya gafarta maka.
Allah.
To wannan bayan ba mata ku tuba, maza ku tuba.
Ya fi. Na'am.
In an tuba kan Allah idamka, to akwai gafara kuma da rahama kuma da jin kai.
Na'am.
Allah ɗan da na haifa ba nawa ba, Allah a rufa mun asiri, Allah ai mun afuwa. Dama zina haƙinka ce kai da haƙin matas. Shi sa ga ita zina da matan aure daban, kuma zina a haka ka haifi ɗa daban, wacce ta bala'i ta matan auren. To sai ka samu fa mijin ka yi ma bayani. To kuma da ka yi ma bayani ƙwara ka je ka shiga wutas. Allah an fi jin tsoron mutanen da wutas. Shi ko wannan da kai na shege wanda ba ta da aure ba zaura ko budurwa a gida ma sai ka tuba.
Gaskiya ne.
Ka faɗi ka ajiye goshin ga ƙasa, ya Rabbi ai mun afuwa a gafarta mun. Kuma zan zo gunka Allah, zuwan nema isa Allah na tuba na tuba, kai kuka kai kuka ka share, kai istighfari. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Na'am.
Ka tuba, shikenan Allah zai gafarta ma ima rahama. To kaga ka ji magana Allah, ka ji maganar Qur'ani, ka ji maganar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi. Duk wanda ya ji maganar manzon Allah sai Allah ya ji maganarsa. Kuma sai Allah ya gafarta maka, kuma sai Allah ya maka afuwa kan ka mutu. Shi yasa saƙo ne daga Annabi ya ce balligi anni walau aya, ku isar da saƙo na ko da aya ɗaya ce. ‘Yan uwa, ga saƙon Annabi Muhammad, wanda duk iji wannan mata ko maza a yi ƙoƙari a tuba a koma ga Allah.
Gaskiya.
In an tuba an koma ga Allah, Allah zai karɓa.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Bayan wannan, Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam yayi gaba, yana yin gaba sai ga wata wuta da ake ce mata hawiya.
Na'am. Sallallahu
Abin da ya sa muke ɗaukar ɗaiɗai ba za mu ɗauka da yawa ba. In mun ɗauka da yawa lokacin ba zai ban mu ba. An gane? Ya leƙa wata wuta ana ce mata hawiya. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Mai majajjawa kenan.
La ilaha.
A cikinta aka gama jajjawa, Annabi ya gama jajjawa. Ka san majajjawa?
Na'am.
Wani abu ne kamar lilo. In an tarkata yan wuta sai a ce to ku shirya za a sa ku a wuta fa. La ilaha illallah. Wayo subhanallahi.
Na'am.
Mala'iku zama su ja su cilla ku ku fita.
La ilaha illallah.
Tsarin tsira Allah gudun da za ka yi a cikin majajjawa in suka sake ka yayi daga nan zuwa ƙarshen duniya.
La ilaha illallah.
Kuma sai ka je an gane ƙa'aru minan nari ƙasan wuta ta hawiya. To Annabi iga wasu mata an ɗora su a majajjawar, ga mala'iku wata kan wata, wata kan wata, kuma ka san wani bala'i da aka yi musu, hannun wannan da hannun wannan sai a ɗaure, hannun waccan da hannun wannan sai a ɗaure, hannun wannan da hannun wannan sai a ɗaure, hannun wannan da hannun sai haka aka ɗaɗɗaure su gaba ɗaya, aka tarkata su, aka haɗa su a cikin majajjawa guda ɗaya. Mala'iku suka ja suka taɓe, za a watsa su a ce kun shirya wuta za ku je. Su ce su waye ku? Ce zabaniya ne. Me muka yi? Sai a ce a duniya Allah ya halicce ku, ya ce dan ku bauta masa, kar ku saba masa.
Na'am.
To kun je kun saban Allah, kun taka doka Allah, kun taka Qur'ani, kun watsar da Qur'ani, kun taka dokar Annabi Muhammad, kun watsar da magana Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu
Yau Allah i watsar da ku, ya ba ku baya, i kau da kai gabarin ku.
Ba ku ba afuwa, ba ku ba rahama.
La ilaha.
Abin da kuka shuka ɗin nan yau shi za ku girba.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Sai su ce, ya Rabbi, me muka yi? To ga amsa.
Gaske.
Zabani ce ku ne waɗanda kuke ɗaukar ‘ya'ya in kun haifa, ku je ku jefar da ‘ya'yan da ransu a shara saboda tsoron duniya kar ta ce kun yi.
La ilaha illallah. La ilaha.
To yau ga lahira. Akwai bala'in da ya fi wannan?
Babu.
Ka ji fa? Ko kai shi asibiti ku jefar da shi. Ka je gida da na yara ka kalli yara. Abun tausayi ka ga 'yan mata ba uwa ba uba. Kai ba a ce Allah zai kama ka ba, ka san Allah zai kama ka. Ko ba a ce Allah zai kama ki ba, ke kin san sai Allah ya kama ki.
La ƙara lafiya.
To ke ba bayan Allah ba ce, wace ce ke?
Gaskiya ne.
Ka haifi ɗa a cikinka, ka je kwararo ka jefar da shi ko kan shara. Wata ma titi ta je ta kai wani yaro, mun je moldi mun dawo, an tace yaron an talitse shi a cikin buhu yana kuka, mota ta bi ta kansa. Akwai bala'in da ya fi wannan? A cire tausayi, a cire imani. Saboda Allah shi mai mota bai shida ba, sai aka ga fas sai gudu. Ana duba a ga wannan abu ba ni sunan ta wace ake a kankana, ana zagwa sai ga jinjiri ya daddame. Kuma ce ana tsoron Allah, ya za Allah ba wannan ai karamban da ya sa ɗan ya fito gashi. To ki je ki rene shi, ki shayar da shi, ki roƙi Allah, Allah ya miki afuwa, miki gafara, ki riƙe ɗan a hannunki tarbiyarsa.
Shikenan.
Allah a farfajiyarsa ta rahama, in kika daina kika riƙe wannan ɗa hannu biyu kika yi tarbiyarsa, kina ta roƙon Allah ya miki afuwa, Allah zai miki gafara.
Gaskiya ne.
Allah zai, me yasa aka sa tuban ne? Eh, ai tuba in ka tuba Allah zai karɓa.
Gaskiya ne.
Na'am.
An gane? Shi sa duk inda ya kai da zunubi da sabo, ko 'ya'ya 10 kika haifa na shegu, ran da kika tuba kika yi nadama kika ce Allah na daina, Allah ka hana ni zina, na yi, ba a taɓa kama ni ba, amma ni na san ina, kuma 'ya'yan nan duk gasu nan Allah duk ba su da uba. Ko na san uban nasu, na san ba su da uba domin ba ɗaura aure ba. Allah ai mun afuwa, Allah a gafarta mun, Allah a yafe mun, wayo Allah na, Allah in ba karɓe ba mai karɓa ta, in ka karɓe ni kai na saba Allah na sha, Allah ai mun afuwa. A kalli kimar Annabi Muhammad, a kalli martaba Annabi Muhammad, Allah ka duba darajar Annabi Muhammad, Allah ka duba Alqur'ani da hasken Alqur'ani, Allah ka yi mun afuwa, kai mai gafara ne, Allah ne nadama, ne nadama, na tuba Allah, ba zan ƙara yi ba, kallon namiji na haram ma na daina, aure zan yi kuma yanzu in bi Allah, in bi sunnar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inna la gafurun magana ta ƙare.
La saka da alkhairi.
Sai Allah ya karɓe ki, sai ki daina. In kai ne namijin ake kama ɗan, aka ɗauko ɗa ka ce gashi ɗan zina ne, to kar ka sake ka ɗauki ɗa ka je ka jefar da shi, ko ku kashi, ko kuma ku haɗa kai da yarinya a je a zuba da ɗan a markaɗe shi, saboda baka da imani baka da tausayi.
Na'am. La ilaha.
To ka sani wallahi sai kun yi shari'a gaban Allah da ɗan aran alkiyama, kuma da Allah za ku yi shari'a. Sai aka ce annabi wasa ce za ku husuma da Allah. To husuma da Allah, Allah gafarta malam, ka san husuma da Allah kuwa ba kyau.
La ilaha illallah.
A'a, to Allah ya damke ka a wace ai kawai ana faɗa ne dan ka gane. Ko da ne fi ƙarfin ka za ku husuma yaya?
La ilaha illallah.
In dai fi ƙarfin naka ya kake gani?
Gaskiya ne.
To yanzu ka rakito mutumin da yake mai kuɗi ne, mai mulki ne, za ku yi shari'a da shi.
La ilaha.
Kai ka san irin ku dubu zai iya ɗaure ku, kai kaɗai ya za ku yi da shi?
La ilaha.
To bare hukuma a hakamal hakimina,
La ilaha illallah.
bare mai hukunta masu hukunci Allah, to ya za a yi da shi? Kisa wajibi ne tun a nan duniya a tuba. Idan an tuba, Allah mai gafara ne, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Allah mai kawaici ne. Allah zai yi afuwa, amma in ba a tuba aka je da wannan badakala gaban Allah, me yasa annabi ikallato ike faɗa? Dan al'umma su tsira, su samu afuwa gun Allah, samu gafara.
Na'am.
To wajibi ne ƴan uwa musulmi, wannan ta goma shi fa kamar kyauta ce annabi ke mana, kamar sata amsa ce.
Gaskiya ne.
An gane? Jarraba ce, amma kaga ɗan kallo nan.
La ilaha Ƙara lafiya.
Kaga wannan amsar da annabi baka, to kar ka sake ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine tuba, neman gafara,
Mun gode.
Gaskiya ne.
shine nadama.
Gaske.
In kai wannan shikenan, ba wani malami a duniya da zai ce Allah bai karɓi tubanka ba. Shi halice ka?
Na.
Da zai ce za a ƙona ka, wutar tasa ce ko ta gidansu ce?
Allah ya ƙara lafiya.
To wanda ya ƙirƙiro wutar ma sai ake cewa ka tuba. In Allah fa yi wa'azi, yi wa'azi, sai ce to ku zo in gafarta muku, ku zo zan muku afuwa, zan yafe muku.
Na'am.
Zan muku kawaici yanda na rufa muku asiri a nan duniya, a can ma lahira zan rufa muku.
Gaskiya. Na'am.
To amma idan ka kangare wa Allah, ka ƙi ka butulce, to ran da fa mutuwa ta zo maka, to magana kuma ta ƙare.
La ilaha illallah.
Ba batun tuba, shikenan magana ta. Shi yasa ake cewa annadamu alama fata.
Alama fata.
Haka malami Ahadari ya ce.
Saka.
Kuma dama hadisi ne. Nadama akan abin da ya tsere maka. An gane. Wala hillu lahu an yu'akira taubati. Bai halatta ga mutum ba yayi jinkirin tuba, wala ya kula, ba zai ce ba hatta ya hadini Allah, wai sai Allah ya shirye ni. Bayan Allah ya yi ka musulmi, kaga Qur'ani, Annabi Muhammadu ma'aikinka ne, to wani shirya zai ma?
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Ai ka zama to duk mutum ana yi wasu akan musulunci, ala fitratul islam, akan yankin musulunci ake haifuwarsa.
Na'am. Na'am.
Sai dai in ya girma iyayensu ma da majusa majusa ne, ko Yahuda in Yahuda ne, ko nasara in nasara ne.
Gaskiya ne.
Amma kai bahaushe mafi yawanci a yanzu an haihuwa ka a cikin musulunci. To duk haihuwa ko ɗan ba yahude ne a musulunci ake haihuwarsa.
Gaskiya ne.
Sai dai ya taso ya tarar iyayen suna wannan aikin ibisu.
Gaskiya ne.
To kuma ka samu shiriya, yasa aka ce in ka ce hatta ya hadini, har sai Allah ya shirye ni, zaka ce fa innahu min alamati shiqa'i. Kaga wannan maganar tana alama kai baka da arziki. Shiqa'i din fa na wuta. Wai ba za ka daina saban ba, kai sai Allah ya shirye ka, to Allah kake gaya haka, to kana daga cikin alama yan wuta.
La ilaha illallah.
Wala kizlani, da taɗewa, wa damsul basirati, da shafiyan ma basira.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Shi sa ba a in kana laifi aka ce bar, baka cewa ai ni sai Allah ya shi wani shirya zai ma?
Gaskiya ne.
Babanka musulmi, babanka musulmi, kai musulmi.
Gaskiya ne.
Ai ka gama ganin shirya kuma. Shi sa to wajibi ne ƴan uwa musulmi, duk wanda ya ji wannan sako na annabi, to yayi ƙoƙari ya tuba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya gafarta masa.
Gaskiya ne.
Allah ya masa afuwa. Ki tuba, Allah ya gafarta miki.
Ai.
Allah ya miki afuwa.
Mun gode.
To wannan kenan. Ina mata masu ƙazanta?
Na'am.
Au, lokaci yayi? To a nan za mu kwana.
Na'am, shi lafiya.
Saboda haka ƴan uwa musulmi, abubuwa ne annabi ya gani da yawa.
Na'am. La hawla wala quwwata.
Wasu ma ba za su faɗi ba. La tu'addu wa la tu'sa. Wannan fa a wuta muke, ba mu je aljanna ba. Shi sa aka fara wutar, sai ya je sun gama gana da Allah sannan kuma ya shiga aljanna. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Za ka ji aljanna, Allah gafarta mala. Eh, za ki ji aljanna mace.
Yau daɗi.
Wannan auta ne sai mun gama tukun.
Na'am.
In mun gama na maza muka gama na mata, sai mun faɗi aure a musulunci yaya ike a zamanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ike kuma a yanzu.
Na'am.
Ka ga kwakyariyar da ake.
Saka da alheri. Allah ina nufi.
Eh, amin. Saboda haka wajibi ne ƴan uwa musulmi mu tsaya mu nutsu. In an ce annabi ya ga abu, kakka kula da kowa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa muka ce mu kamata ma ku zo ku ce mana wa'azi mu ji tsoron Allah, mu riƙe manzon Allah, ba a rinka gwara kanmu ba, musulmi da musulmi su ta faɗa.
Gaskiya ne. Sallallahu Gaskiya.
Me amfanin faɗan?
Babu.
Ana haɗa kai.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To wannan Allah ya gaya sahabbai wannan, ai dan mu akai.
Na'am. Gaskiya ne.
Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah iyakar ƙarshen tsoronsa. Na rantse da Allah da wannan aya ta sauka, na taɓa gaya muku sahabbai ba sa iya cin abin su ji daɗin sa. Ɗaci annabi gama suna rama, ita me ya faru? Kace Rasul Allah ya ce a bakinka ya gaya mana mu ji tsoronsa iyaka tsoro, mun rasa yadda za mu ji tsoron Allah iyaka.
Ha.
Wannan al'umma fa halaluha hisabun wa haramuha iqabun.
Ka.
Halal ɗin da ka nema sai Allah ya ma hisabi, haram ɗinta ko dama azaba ce.
La ilaha illallah.
Haka annabi ya faɗa. To yaya kake jin karatun? Shi sa duk mutumin da zaka cuce shi ya a hankali, zaka biya shi.
Gaskiya ne.
Kar ka tunanin haka ne, a'a baka sha banza ba.
Na'am.
Allah zai kama ka, zaka da abin. Shi sa duk wanda suke cutar bayan Allah nan, ai za a hisabi, za a mutu za a tashi.
Eh.
To su ba su yarda da za a mutum ba za a tashi. Duk wanda yadda za a mutu za a tashi zai cuci bayan Allah musulmi.
Na'am.
Zai raba kan musulunci.
Na'am.
To kullum abin da ake so musulmi da musulmi, al-muslim akul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. A haɗa kai, a manne, a riƙe. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ya sami tuntuɓe Allah ka janye mana.
Amin.
Allah ka haɗa kan musulunci da musulmai.
Amin.
Allah ka dammare kafirci da kafirai.
Amin.
Allah ka taimaka mana.
Amin.
Salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Na ƙara lafiya.
Amin.
Na ji ɗan yaya. Na maimaita Madina. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. الحمد لله.
Allah ƙara lafiya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.